الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan zama namu na ƙarshe a cikin wannan shekara mai albarka. Yau muna wato 3 watan Rabiul Sani, shekara ta 1444 daga hijira Annabi sallama da garin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Allah ya ba mu albarkacin Annabi. Muna cikin littafin a Kitabul Sahih Muslim na Kitabul Qasamat wal Muharibina wal Qasas wal Qisas wal Diyat. Babu da yake bayani akan rantsuwa ga wanda ya kashe ko wanda aka yi sababin mutuwarsa, ‘yan uwansa za su yi rantsuwa har guda 50, sannan da matsayin ‘yan ta'adda da kuma yadda ake yin kisasi idan mutum ya zubar wa wani jini ko ya kashe shi. To, jiya mun gama bayani akan tahrimul jima'i wal a'rabi wal amwal, babu da yake bayani akan haramcin taɓa jinin musulmi ko dukiyar musulmi ko mutuncin musulmi. Annabi ce sai da ɗayan abubuwa guda uku. Na farko shine wato wanda ya zamanto ya taɓa yin aure, aka same shi ya aikata alfasha ta zina. Na biyu, mutumin da ya kashe wani rai ba da haƙƙi ba. Na uku, wanda yake ya yi ridda ya bar addini, shine al-mufariqu lil jama'ati. Yau za mu tashi babu sihhatul iqrar bil qatl wa tamkin waliy al-qatil min al-qisas wa istihbab talab al-afw minhu. Babu da yake bayani akan ingancin ikirari ga wanda ya kashe rai. To, in ya ikirari da bakinsa cewa eh, shi ne ya yi kisan, to za a ɗauki wannan ikirarin a matsayin hujja. Sannan da dacewar wanda aka kashe wa ɗan uwansa ya nemi a yi kisasi, yana da dama wanda aka kashe masa ɗan uwa ya ce bai yarda ba sai an kashe wanda ya kashe masa ɗan uwansa. Yana kuma an kuma so wanda aka kashe masa ɗan uwansa to ya iya yin afuwa ya yafe ga wanda aka kashe wa ɗan uwa, amma yana da dama ya nemi a yi kisasi, yana da dama ya ce ba sai an yi kisasi ba, a biya shi diya, yana kuma da dama ya ce ya ma yafi. قال إمام مسلم: حدثنا عبيد الله بن معاذ العنبري، حدثنا أبي، حدثنا أبو يونس، عن سماك بن حرب أن علقمة بن وائل حدثه أن أباه حدثه قال: إني لقاعد مع النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاء رجل يقود آخر بمسعة، فقال: يا رسول الله، هذا قتل أخي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقتلته؟ فقال: إنه لو لم يعترف أقمت عليه البينة. قال: نعم، قتلته. قال: كيف قتلته؟ قال: كنت أنا وهو نختبط من شجرة، فسبني فأغضبني، فضربته بالفاس على قرنه فقتلته. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: هل لك من شيء تؤديه عن نفسك؟ قال: ما لي مال إلا كسائي وفأسي. قال: فترى قومك يشترونك؟ قال: أنا أهون على قومي من ذاك. فرمى إليه بنسعته وقال: دونك صاحبك. فانطلق به الرجل، فلما ولى قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن قتله فهو مثله. فرجع فقال: يا رسول الله، إنه بلغني أنك قلت: إن قتله فهو مثله، وأخذته بأمرك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما تريد أن يبوء باسمك واسم صاحبك؟ قال: يا نبي الله، لعله قال: بلى. قال: فإن ذاك كذاك. قال: فرمى بنسعته وخلى سبيله. Wannan hadisi daga Ubaidullahi dan Mu'az al-Anbari, ya ce babansa Mu'az al-Anbari yayi masa hadisi, shi kuma ya karɓa daga Yunus, shi kuma daga Simak bin Harb, shi kuma daga Alqama ibn Wa'il, ya ba shi labari cewa mahaifinsa Wa'il bin Hujr ya ce Inni laqa'idun ma annabi sallallahu alaihi wasallama, na kasance ina wani komanda na yaƙi tare da manzon Allah, ko laqa'idun ina zaune ma annabi sallama tare da manzon Allah. In ja'a rajulun yaqudu akhara bi nis'ati, sai ga wani a cikin sahabbai ya jawo wani a cikin sahabbai ya ɗaure shi bi nis'atin da igiya ta fata, ita ce nis'atu, ya ɗauro shi da igiyar fata. Fa qala ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, haza qatala akhi, wannan da kaga na kawo shi gaban ka dan uwana ya kashe. Fa qala rasulullahi sallama aqataltahu? Sai annabi ya kalli wannan da aka ce ya yi kisan, yake kai ne ka kashe shi? Ai an fahimta. Fa qal, sai wancan wanda ya kawo wanda aka yi wanda ya kawo mai kisan sai ce innahu law lam ya'tarif aqamtu alayhi albayyina. Ya ba aikin Allah, ko bai amsa da bakin sa ba, ni ina da hujja shi ya kashe ɗan uwana. Shi ne ma'anar wannan innahu law lam ya'tarif, ko da bai furci da bakin sa ba, aqamtu alayhi albayyina, zan zo da hujja akan shi ya kashe mun ɗan uwa. Faqal ko kuma qala, sai shi wannan wanda aka kawo aka ce ya kisan sai ce na'am qataltuhu, ni ne na kashe shi. Kaga an samu me al-iqrar, confessional statement, an sami ikirarin bakinsa. Shi ko al-iqraru aula min ash-shuhud, ikirari gaba yake da shaida a tsarin addinin musulunci. Sun kuma common law suka ce a dan yayi ikirari sai a karyata shi har sai an tsayar masa da shaida. To haka wanda ya aikata zina, dan ya zo ya ce ya yi zina, to sai a ce an ji, amma ba za a yadda ba sai an zo da shaida. In aka kasa samun shaida, magana ta kare, ba wani hukunci da za a zarta a kansa. Musulunci kai ce al-iqraru aula min ash-shuhud. Kan sai annabi ya ce, wannan ƙara ta manzon Allah ce, sai annabi ya ce kaifa qataltahu, ta kaka ka kashe shi? Da Allah an fahimta. Kada mu ce zai ce ni na aikata kaza kawai a ƙyale shi, a sai a yi masa tambayoyi, siri question wanda zai tabbatar ya admitin kansa cikin wannan abin da ake zargin sa da aikatawa. To ta kaka ta kashe shi, shi ne tambayar da annabi ya masa. Kan sai mutum ya ce kuntu ana wa huwa naqtabitu min shajaratin fasabbani fa agzabani. Mun kasance muna tattara bawon gawo ko itacen gawo tsakanin ni da shi, kawai sai ya zage ni ya Rasulullah, sai ya bata min rage fusata ni, fa darabtuhu bil fa'si ala qaranihi. Manzo Allah sallama ya ce, sai ke ba annabi labari, sai ko na doke shi da wato gatari a tsakiyar kansa, ka ji yadda ne na kashe shi. Ka ga wani an samu ne ikirari cewa shi ya aikata, ga kuma yanayin yadda ya je ne ya aikata wannan kisa. An fahimta. Faƙatar da sai na kashe shi. Fa qala lahu annabi sallama, sai annabi ya ce da wannan hal laka min shay'in tu'addihi an nafsika? Tun daga shi kai ikirari kai ka kashe shi, kana da abin da zaka bayar na diya? Kana da abin da zaka bayar na diya? Kala, sai ce mali. Me ma'anar mali a nan? Eh? Mali, mali, eh? Mali, me ma'anar mali? In nake mali fa? Eh? Mali, almalu dukiya ko? Mali fa dukiya ta ko? To kuma ya ce malu, mali, malun. Yana nufin ai laisa indi malun, ba kuɗi a guna, shine ma'anar mali malun. Ba wai dukiya ta dukiya ba, a mali malun, ba ni da wani dukiya yanzu ya Rasulullahi, illa kisa'i wa fa'asi, sai wannan gyautan nawa da wannan zakarin nawa, su kaɗai na mallaka a duniya.
Sai annabi ya ce, fatara qaumaka yashtarunaka, kana ganin jama'a ka za su iya fansarka? Kala, sai ce, ana hawanu ala qaumi min zaka. Yace wallahi mutane ba za su iya fansarka akan wannan abu ba. Ai ni na fi koma baya ma a cikin su. Ina ta gani ba yadda za su iya da ni. Fara ma ilai bin aji, sai manzo Allah ya jefa masa wannan igiyar da aka daure shi da ita. Wa qal, sai annabi ya ce, dunaka sahibaka, ga ka ga dan uwanka. Yanzu wannan magana ta wanda ya kawo shi a yi masa kisasi ya kashe masa ruwa. Sai da yake to ga ka ga dan uwanka da ka kawo. Hakkin kisa ne a kansa, amma ba shi da yadda zai iya fansar kansa. Jama'arsa ya ce ba za su iya fansarsa ba, to ga ka ga shi nan. Wanda na biyar rajulu, sai wannan mutum ya tafi da wannan mutum da ya kashe masa ɗan uwa. Falamma walla, da ya juya baya ya tafi da shi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, in qatalahu fa huwa mithluhu. Shi wannan yanzu in ya kashe wannan saboda ya kashe ɗan uwansa, to yayi tarayya da shi, shi ma kamar ya kashe rai. Fa qala ya Rasulullah, faraja'a, yana jin wannan maganar sai ya dawo wajen annabi. Sai ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innahu balagani annaka qulta in qatalahu fa huwa mithluhu. Na ji an gane labarin ka ce in na kashe shi wai ni ma na zama irin sa. An fahimta? Wa akhadtuhu bi amrika, amma kuma da izinin ka na tafi da shi. Sai kace ba in ɗauka in tafi da shi ya Rasulullah. Kuma yanzu ka ce in na kashe shi na zama irin sa, bayan kai ka bani shi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, amma turidu an tabu'a bi ismika wa ismi sahibika? Yanzu ba za ka so ya koma da zunubin da ɗan uwanka ya aikata gaba ɗaya da da ɗan uwanka ya aikata wanda ya kashe ya dawo kan wanda ya kashe shi ba? Ba za ka so bakin cikin da ya ɗora maka duk zunubin ka an kwashe an mayar kansa ba, wannan bai ishe ka ba sai ka raba shi da rayuwa? Ma'ana me zai hana ba za ka haƙura ba ka bar shi da zunubin da ya aikata? Qala ya nabi Allah, sai ce ya ma'aikin Allah, la'allahu qala bala, sai ce na yadda. Qala, sai ce fa inna zaka kazaka, to yanzu duk zunubin da wancan da aka kashe din ya aikata a rayuwarsa ya dawo kan wannan da ya kashe shi. Qal, mai ruwaya ya ce shi ne wato a Abu Wa'il, sai ce cewa fara ma bin sa'atihi wa khalla sabilahu, wannan igiyar ta fatar sai ya jefar da ita, shi da mutum zo ka tafiya ka ma a da lahira. Ashe istihbabu talabul afu, in kai afuwar to wanda kake kai ba komai kawai shikenan ka bar shi. Duk zunubin da ya aikata, in dai da ganganci ya kashe shi, to duk zunubin da ya aikata, in ka fara nawa zai biya, in diya nawa zai biya, wannan zunubin da ya aikata gaba ɗaya ya koma kan wanda ya kashe shi. Kisa na kuskure shi ne ake cewa za a iya biyan diya, amma kisa na ganganci ko me aka yi masa, wannan dai zunubin yana kansa. وحدثني محمد بن حاتم حدثنا سعيد بن سليمان حدثنا هشيم أخبرنا إسماعيل بن سالم عن علقمة بن وائل عن أبيه قال أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم برجل قتل رجلا. An zo da annabi sallama wani mutum ya kashe wani, fa aqada, sai mutumin ya nemi a biya shi diya, ai masa wato diya. Waliyul maqtuli minhu, waliyin wanda aka kashe masa dan uwa sai nemi a yi masa sakayya. Banda na kabihi, ya tafi da wannan mutumin, wa fi unqihi nifa'atun yajruha, ya daura wa mutumin igiya a wuyansa yana jansa. Falamma adbara, da mutumin ya juya baya, qala Rasulullahi sallama, sai annabi sallama ya ce, alqatil wal maqtul fin nari, da wanda ya kisan da wanda aka kashe dukkan wuta ne. Fa ata rajulun rajula fa qala lahu ma qala maqalata Rasulullahi sallama, sai wani a cikin sabon manzo Allah ya kewaye ya je ya gaya wannan dangon wanda aka kashe, to ba annabi ya ce da wanda aka kashe din da kai da zaka kashe shi yanzu duk dan wuta ne. Fa khalla anhu, ya ce a tuna ƙyale shi ba ruwana. قال إسماعيل بن سالم يتي فذكرت ذلك لحبيب بن أبي ثابت فقال حدثني ابن أشوع أن النبي إنما سأله أن يعفو عنه فأبى. Me yasa manzo sallama yake alqatil maqtul fil nar?
Da wanda zai kashe din da wanda aka kashe din, ma'ana ba wancan ba na farko ba, kai da ka zo kake so a ɗauki fansa akan ɗan uwanka da ya kashe maka shi. Ashe manzon Allah cewa ya to ka yi haƙuri ka yafe mana, sai ce to zai yafe ba, shi ne fa'a ba, sai ya kiyaye yafe, sai ya ce to shikenan, sai ka je ka ɗauki mataki akan kisan da aka yi karama. To yana tafiya sai manzon Allah ya ce to da shi da zai kashe shi da wanda zai kashe duk yan wuta ne. Ashe wanda ya kashe wanda gangan yana halifa wani abu da ya masa, to dan wuta ne. Kai kuma da kace ba za ka ɗauki fansa a kansa kan wannan abin da ya yi, to kai ma ka zama dan wuta. Shi ne al-qatil wal maqtul fi an-nar. Babu diyatil janini wa wujubi diyyati fi qatl al-khata'i wa shibhi al-amdi ala aqilatil jani. Babu diyar jariri ko tayi a cikin uwarsa idan wani ya yi sanadin zubewar cikin, idan wani ya yi sanadin zubewar cikin jariri yana cikin uwarsa, me yadda za a ba da? Haka kawai ka tsorata mace cikin ta ya zube, ko ka buge ta a ciki cikin ya zube, me diyar wannan? Wa wujubin diyati, da kuma cewa dole ne sai an biya diya fi katalil khata'i, a kisan da aka yi na kuskure, wa shibihil amdi, da kisan da aka yi na shibihul amdi. Ba za a ce da ganganci aka yi kisan ba, amma kuma za a ce ana tsare aka yi kisan ba. To wannan ala aqilatil jani, diyar tana kan waliyan wanda ya kisan. Diya tana kan waliyan wanda ya kisan. Kada ce shi kadai dan ya kashe a sai da gidansa a biya. A kanin ubansa, wan ubansa, dan kanin ubansa, dan wan ubansa, kakansa, a yan fahimta, kanin babansa, ko dan uwansa, wansa, dan wansa, dan kaninsa, dan wansa, haka haka iya akilanka wanda zai yi su gaje ka, waliyanka. To in diya ta kama kowa sai an matsa shi ya zo ya biya wannan diya. Kamar yadda an ka mutu in ka kuskure kowa sai ya ci gada. To shi ma haka yanzu ka je ka ɗauko magana kai irin wannan bannar, to ba su kaɗai za ta shafa ba, kai ma da kai din to ba kai kaɗai za ta shafa ba, har danginka sai abin ya shafe ku. Kaga haka yaka kowa sai zama dangi, ya zama an haɗa kai kenan ko kowa yana kula da ɗan ɗan uwansa. قال إمام مسلم: حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة عن أبي هريرة أن امرأتين من هذيل رمت إحداهما الأخرى فطرحت جنينها، فقضى فيه النبي صلى الله عليه وسلم بقرة عبد أو أمة. Iya janin, jariri wanda yake a cikin uwarsa. Wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta gare shi, yake annam ra'atayn min Huzail, waɗansu mata daga Banu Huzail su biyu, ramat ihdahumal ukhra, ɗaya ta jefi ɗaya da dutse. Ana faɗa a junansu, kishiya ne da kishiya suna faɗa, sai dai ta ɗauki dutse ta jefi ɗaya. Faɗara hajjanina, a dalilin jifan da kai mata a ciki sai ya sabauta mata zubar da cikinta. Faƙa fi inna sallama fi qurrati abdin aw amatin. Manzala sai ce biyar da za a bayar a samu zaɓaɓɓen bawa lafiyayye mai tsada a so shi a dankawa wannan mai cikin ko uban wannan yaro. Kafin za ka ce a yi wannan ayan tada hankali ne ko ka nemo bawa da za a bayar ga mutum ya yanta, ayan jefa mutum a tashin hankali. To waye san kuɗin bawa yanzu? Bawa waye san inda ake sai da bayi? Eh, ba a sayarwa ba ka je Agadas ba ne, har yanzu akwai, har yanzu ana sai da su. Da ka je nan Agadas za ka samu akwai su, har yanzu akwai bayi kuma ana sai da su. Sannan a cikinsu ake yin kwarkwara. In ba haka ina manya-manyan malamai ke samun kwarkwara da sarakuna? Ai ga suna, akwai babban malami da ya mutu ma yana da kwarkwarori ba guda ɗaya ba, kuma duk na can ne. To da kayan da ana samun kwarkwarori. To amma dai ba mu sani ba in yaƙin ɗan Fodiyo ne da aka yi aka ci su da yaƙi, iyayensu suke har yanzu a matsayin bayi. To.
Allahu a'lamu, ni dai ban sani ba. Eh, ni dai ban zan yi farfara ba ko? Ba zan san adadin sai da aka yi aka samu su ɗin bare ya samu nutsuwa a cikin zuciya ko? Ya ma sun gamsu cewa kwarori ne wanda suke bayi ne aka kawo su aka yanta su asalin asali, sai da ɗan bawa bawa ne. Iya matsayinsa in dai bawa ne, bawa ne kawai. Sai dai an yanta shi ko kuma uwarsa ta zama to ummu walada. Don kuma aka yi sadaka da ita ta haihu, to ɗan da aka haifa kuma ya zama ɗa. Zai gaje ka, ita kuma duk ran da ta mutu ta zama ya. Ummu walada ke. Shi yasa bawa a ce wanda ya zo wa da mace ciki, kaga masu zubar da ciki a asibiti ko masu zubar wa da mace ciki, ko a yi faɗa da ita, faɗa a jefar da ita a ƙasa, ko a yi mata wani abu da za a tsorata ta cikin ta ya zube, sai a ce to sai mutum ya nemo bawa ya ba da shi, shine diyar da zai bayar. Yanzu ba kana zuwa da mace gida, sai dai a yi haƙuri cikin ya zube. Ko haka ake cewa, sai dai a yi haƙuri cikin ya zube. A yi haƙuri sai ma Allah ya ba ta lafiya. A ba ita ba. Shari'a ta ce a nemo bawa a ba da. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ليث عن ابن شهاب عن ابن المسيب عن أبي هريرة أنه قال، an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta gare shi, ya ce قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنين امرأة من بني لحيان. Annabi sakada mayyita, Annabi sallama ya zartar da hukunci dangane da waɗansu mata ko akan tayi na cikin wata mace daga Banu Lahayana da ya faɗo cikin nata ya zube. Me ya hukunci a bata? Bi qurrati abdin, a bata zaɓaɓɓen bawa, au amatin, ko zaɓaɓɓiyar baiwa. Summa innal mar'ata allati qudiya alaiha bil qurrati tuwfiyat. Sai kuma aka yi rashin sa'a, wannan matar da aka zartar da hukunci a kanta ta yi sanadin zuban wa da kishiyarta cikinta, tayinta, Annabi ce sai ta biya bawa. To kafin ta kai ga ta biya sai kuma ta mutu. Ai an fahimta, an yi hukunci amma kafin ta zama ta biya sai ta mutu. Faqada Rasul sallama bi anna mirataha li baniha wa zawjiha. Annabi ce gadan abin da ta mutu ta bari za a ba mijinta, za a ba wa ƴaƴanta. Wa annal aqala ala asabatiha, amma fa waccan biyar tana kan danginta na wajen uba wanda za su gaje ta, asibanta. Yanzu asibai su za a tattaro sai su zo su biya wannan biyar. Allah ya sa a fahimta. Asibai sai sun zo sun biya wannan diya, amma mijinta da ɗanta su kaɗai za su gaje ta, tunda dai tana da su, to su ci gadon su. Sannan kuma abin da suka gada a nemo a haɗa da su, a haɗa da sauran ƴan uwanta, a zuwa haɗa wannan diyar a baya. Ashe mutum in yi laifi ba wai shi kaɗai daga shi sai babansa ko ɗan gidansu za a ce ta same su ba, a'a, har kai da kake ƙanin ubansa ta hauka. Da za alhakin ka ne dole ɗan uwan ɗan ɗan uwan ka ya zama mutumin kirki. In ba ka je ɗauko zancen to har da kai a ciki. Haddasa ne Abu Tahir, abin da ya sa ba a ganewa saboda ba a yin hukuncin haka. Ba a yi, da ana yi shari'a an ba wa shari'a da gaske ‘yancin nata, an yi irin wannan a kamo mutum a ce dole sai an zo an ɗabbaka wannan abun, a nemo dangin babansa, ai suna da gona a ƙauye a daga a siyar, suna da fulota a guri kaza a daga a siyar. Mutum ya gane neman a yi masa tak tak akan ɗan da ba nasa ba, wallahi gobe sai ya nutsu. Da ya ga yaron zai ce, Alhaji na gaya maka ka kirawo yaron na ya ko mu kai shi ƙauye ba, zai dinga ja musu bala'ai ne iri iri. To amma tun da ya gaba wanda zai taɓa shi, iya ubansa da uwarsa ta shafa, su babu ruwansa. Ya uban ya mutu, ba ruwansa da 'ya'yan, sai dai ita uwar a barta da 'ya'yanta. Yanzu ka kuskura, Allah ya sauke ka mutu. Eh, ka kuskura ka mutu ka bar 'ya'ya, to sai Allah ya taimake ka, 'yan uwarka za su kula da 'ya'yanka. Wannan ka faɗa ko a ina, sai Allah ya taimake ka suna da zumunci, za a ɗauki 'ya'yanka a kula da su. Haka in ka kuskura ka mutu kana da yara ƙanana, sai abin da Allah ya Astaghfirullah. Kamar ce na yi kawo. Eh, to matarka za a bari da wannan wahalar. Ita za a bari da iyayenta. Musamman aka ce ‘ya'ya mata ne ba ɗa namiji, ‘ya'yan uwanka maza sun san suna da gadon ka.
Don aka dinga hura mata wuta sai ta tashi daga gidan nan sai Allah. Ta tashi a raba mu, a fitar mana hakkin mu, a san me hakkin yara, ta je ta aure. To wa zai riƙe yara? Shi ko ba zai kawo su gida ba. In kuwa ta ko ta kawo su gidansa, to sun zama bashi a gidansa. Duk aikin gidansa su za su dinga yi. Haka rayuwar ta koma. Yasa ba a banza za su wasu suna tsayawa su kafa 'ya'yansu a harkar kuɗi ne, a harkar karatu ne, sai su kafa 'ya'yayensu so da sun san in sun ba da baya, wallahi ba za a kula musu da alfarmar 'ya'yan ba da yawa. To da ka mu kula da zumunci, mu kula da zumunci. Dan dan uwanka dan uwanka ne, kai ma ba san yadda Allah zai yi da naka. Duk ka gama tanadin naka, ashe kuma sanda kana tafiya kuma duk sun girma, Allah kuma ya tsaya ta su. Wancan da kaula kan ko ya zo shi zai tallafa rayuwarsu. وحدثني أبو الطاهر حدثنا ابن وهب وحدثنا حرملة بن يحيى التجيبي أخبرنا ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب عن ابن المسيب وأبي سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة قال، أبو هريرة الله قال اقتتلت امرأتان من هذيل، waɗansu mata daga Banu Huzailin sun yi faɗa a tsakaninsu. Faramat ihdahumal ukhra bi hajarin, sai ɗaya ta jefi ɗaya da dutse, faqatalataha, sai ta kashe ta. Ashe ka kiyayi wasan banza, ka kiyayi wa kibul amdi kenan. Ba da niyya ba, ko da wasa ba kai niyya ka kashe shi ba, kawai kamar mutum sai faɗi ya mutu, ko kama kokowa kici kici da mutum, kawai sai mutum ya yanke ciki ya faɗi ya mutu. Ashe ajali yake. Ko ku faɗa da mutum, ka tofa masa miyau, ya faɗi ya mutu. Duk ana yi. Ko irin abu da mutum ce wallahi ta aka gani, kawai na tafiya cewa suke kulle shi a gida ya mutu, ya ce wani maye ne, dama ya faɗa. Ko mutum ya gaggatu ya ce shi ne ajalin wani. Duk ana faɗa. Wannan duk fusatar da kai, kar ka yi da irin wannan kai. Duk fusatar da kai, kar ka yi da hannun kai da cikin mutum. Kar ka yadda, dan haɗarin da ke cikin wannan Allah kaɗai ya sani. Da yi dukan da za ka yi wa dukan mala'ika ne. Daga duka, daga turewa sai mutuwa. To ba wanda yake fita daga shi ne shuhul amdi. To wannan ake cewa a biya diya ba da niyyar kisa kai ba. To irin yanzu ka ɗauki wata ko ka ɗan jefe shi da dutse, yaya? Ba shi kenan ba? Dutse zai kashe mutum? Kawai ka jefi mutum da dutse, a ce ajali ne, shuhul amdi kenan. To mata abokiya da abokiya aka yi wannan faɗa, shi kenan sai ta ɗauki dutse ta jefe ta. Kamar yanzu ta ɗauki maburki ko muciya ko taɓarya, irin wannan ta buga, shibul amdi, sai ta mutu. Wa ma fi badaniha, bayan ta mutu abin da ke cikin ta ma ya mutu. Fa khatasamu ila rasul sallama, aka ɗauki kara aka kai gurin manzon Allah. Fa qada rasulullah sallama anna diyata janinaha qurratu abdin aw walidatan. Manzon Allah ce to diyar da za a bayar ta jaririn tayin da ke cikin shi kansa, za a ba da zababben bawa guda ɗaya, dole ne. Sannan kuma diyar kisan ita matar da ta yi shi ko za a biya diyar cikakken mutum. An gane? Waƙada bidiyatil mar'ati ala aqilatiha, diyar wannan matar, manzo sallama yake to danginta a tubanta su za su zo su haɗa wannan kuɗi a biya wannan diyar raƙumi da wa warrasaha waladaha wa man ma'ahu, ƴaƴan matar aka ba su kuma gado a cikin kaya, a cikin wannan wato haƙƙin da aka samu na ita wannan mamaciyar. Faƙala Hamalu ibn Nabigat al-Hudhali, sai Hamalu ibn Nabigat al-Hudhali ya ce, ya Rasulullah, sai daga cikin ɗan uwan wancan matar da ta yi kisan kenan, sai ce kaifa azramu man la shariba wala akal wala naqaqa wala sahal fa mithlu zalika la yusal. Ka ji magana ce take saboda tsabagen kunya irin ta Larabawa. Sai ce da manzo Allah, kaifa azramu man la shariba wala akal, ta yaya za mu ba da diyar mutum wanda bai ci ba bai sha ba, wala na ɗaka bai iya zance ba, wala sahal, kai ko kuka ma bai ba, tayi a ciki, kuma ce za mu ba da diya a kansa? Fa misal zalika la yudan, ai irin wannan bari da ciki, ya Rasulullahi, ba a ta abin da ya faɗa kenan. وحدثنا عبد بن حميد أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال، Daga Abi Hurairah, Allah ya kare ta gare shi, yace: iqtatalat imra'atani, waɗansu mata guda biyu sun yi faɗa zamanin Annabi. Wa saqal hadisa bi qissatihi, ya koro hadisin da wannan kissar da muka faɗa. Wa lam yazkur, amma bai ambato warrasaha wala da hawa ma'ahum, cewa an ba da gado ga ƴaƴanta da waɗanda suke tare da su ba. Wa qala, yace, fa qala qa'ilun, sai wani daga cikin masu faɗa yake cewa: kaifa na aqilu, ta kaka za a ce mu biya diya, wa lam yusammi Hamal ibn Malik, bayan Ibn Malik abin nan da yake faɗa, al-Hudali din can, cewa a ba da diya ga wanda bai ci ba, bai sha ba, baya magana, ko kuka bai ba, cikin ne ma ya zube gaba ɗaya, tayi ne. Amma ni manzo Allah ya bada amsa, yace: حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أخبرنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن عبيد بن النضيلة الخزاعي عن المغيرة بن شعبة قال: ضربت امرأة ضرتها بعمود فسطاط وهي حبلى. Wata mace ta doki ko ta bugi kishiyarta, kaga an bayyana anan zarrataha, wata mace ta bugi kishiyarta bi amudi fusfatin, da itan abin lema, wa hiya hubla, alhali tana da ciki. Sanda tana da ciki sai ta buge ta da abin lema. Yanzu dan abin lema, lema ta sa aiki ta, sai ta buge ta, faqatalataha, sai ta kashe ta. Kana yace wa idahuma lahayi laha ko lahayaniyatun, ɗaya daga cikin su tana cikin Banu Lihiyanin. Kana yace faja'ala Rasul sallama diyatul maqtulati ala asabatil qatila, Annabi ya sa diyar wadda aka kashe ɗin nan tana wuya waɗanda ƴan uwanta asibai, wa qurratan lima fi batniha, amma diyar ɗan da ke cikinta sai ce a bada wato bawa ɗaya zaɓaɓɓe. Faƙala rajulun min asabatil qatila, sai ɗaya daga cikin asiban waccan wadda ta yi kisar, Annabi ce, sai ce da manzo Allah: ana giramu diyata man la akala wala shariba wala Allah. Yanzu ya Rasulullahi, a ce mu biya diyar wanda bai ci ba, bai sha ba, bai yi kuka ba? Fa misal zalika yuqal, ai irin wannan jefar da magana su ake, bai ma cika halitta ba, bare a ce a biya diya. Fa qala Rasul sallama, sai Annabi ya ce da shi: a saja'un ka saja'in a arabi, wannan irin saja'in magana kamar Larabawan ƙauye. Qala yace waje ana alayhi diyata, da ce kun biya diya. Dole magana da kaiwa abinda za ta biya, biya wannan diya, sai kun ba da wannan bawa. حدثني محمد بن رافع حدثنا يحيى بن آدم حدثنا مفضل عن منصور عن إبراهيم عن عبيد بن النضيلة عن المغيرة بن شعبة أن امرأة قتلت ضرتها بعمود فسطاط. Yace wata mace ta bugi kishiyarta da sandar abin lema. Fa utiya fiha Rasulullahi sallama, aka kawo ta gurin Annabi. Fa qada ala aqilatiha bidiyati, Annabi yayi hukunci da dangin matar asibanta su je su biya diya. Wa kanat hamilan, wadda aka kashe din kuma sai ya zama tana da ciki. Fa qada min al-janin bi qurratin, sai ce dan da ke cikin ta tayin a bayar da wato bawa guda ɗaya zaɓaɓɓe. Fa qala ba'du asbatiha, sai wasu daga cikin asiban wadda za su biya diyar suka ce: ana bi malla ta'ima wala shariba wala sa'a fasta ya Rasulullahi, a ɗora mana diyar wanda bai ci ba, bai sha ba, bai yi kuka ba, bare a ji motsinsa. Domin da zalika yubal, irin wannan ayar Rasulullahi watsar da shi ake. Annabi mai ruwaya yace fa qala, sai Annabi yace: saja'un ka saja'il a'rabi, wannan ai tsarin zance ka zo da shi kamar na Larabawan ƙauye. Kaga Muhammad zalla bai saurari maganar ba. حدثني محمد بن حاتم ومحمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان بن منصور بهذا الاسناد مثل معنى حديث جرير ومفضل. حدثنا ابو بكر بن ابي شيبه ومحمد بن المثنى بن بشار قالوا حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن منصور بإسنادهم الحديث بقصته، غير أن فيه فأسكتت، da ta bige ta da markin lema sai kuma ta zuban mata da ciki. Faru fi a zalika ila nabi sallama, aka kai kara zuwa ga manzon Allah. Fa qada fihi bi qurratin, Annabi ya abada bawa, waja'alahu ala awliya'il mar'ati, kuma ya sanya diyar ga waliyan matar da ta yi kisa.
Walam yazkur fil hadisi diyatil mar'ati, amma bai ce a biya wannan diyar ta wannan matar a wannan hadisin ba. Yasa a kiyaye kada dan uwanka yi abu kace babu ruwanka, ko ka ji ko ka so da kai a ciki. To yana gaya maka zumunci da mutuntaka a tsakanin rayuwa. Amma da ya ce ni ba babu ruwana, dan gidan wani ne, babu ruwana da abin da ya shafa ka. Za a yi bikin dan ƴar uwarka ko dan dan uwanka ko dan uwanka zai aurar da ya, kaga mutum ya wanke hannu babu ruwansa a cikin harkar. Ai ba yarsa bace, yar wani ce. Wannan ba ɗabi'ar musulunci bace. Da akwai tsarin musulunci ba ka isa ka ce ba yarka bace. Idan da kunya mu a al'adance ma wannan uban ba shi ne ubanta ba, kai ne waliyin yarinya. Ina ga har yanzu al'adar haka yi, in an zo neman auren sai ka tafi wurin kaninka. Shi ne al'adar da ake yi a al'adance ma kenan. To amma da bikin ya taso, to ga 30,000 da aka kawo, wannan kuɗin gaisuwa ne da uwa da uba, mun ba su 15,000. Wai a kuɗin da suka kawo ma kai kanin uba wai ba ka iya cire naka ba, a kuɗin da aka kawo a shi za ka ɗauka ka ba su tukuici. Sai ka cire 2,000, in 20,000 suka kawo duk 10,000, 1,000. Haka ake fasantar ake dan fasan ake ɗauka. Wanda suka kawo in 50,000 suka kawo a ba su 5,000. Wai kai kanin uban ba a kuɗin ka za ka ba da ba an kawo yarka, a kuɗin yarta ka za ka ɗauka. Kuma idan ka tashi za ka sai kai wa uban da 45,000 ɗin. A haka yake wani haka ake yi. Na zumunci a wannan abu. A sun kawo a madalla madalla, nawa aka kawo? Ai 40,000 ne, masha Allah, sa albarka, ga tukuici. Ka zaɓi tukuici, wannan kuɗi da aka kawo naka ne aka kawo. To kuma sai ka ɗauki kuɗin da je ka ba uban kawai. Kuɗin ne shi ya san yadda zai yi mata kayan ɗaki. Kai yanzu in yarka za ka aure za ka jira zuwa mata kayan ɗaki? Me yasa ɗan ɗan uwanka wato ta yi shakikin ka ne, ta yi da abun ka ne, ta yi da ummun ka ne zai aure da ya ba ruwanka? Wallahi akwai wanda bai san inda ƴar ɗan uwansa take ba. A ina ƴar ɗan uwansa ta kare ake mata aure gidan mijinta, wallahi da yawa ba su sani ba. Ƴar ɗan wasu ƴar kaninsa ce wannan. Wataƙila ma na ɗaurin aure shi ne wali, amma wallahi bai san da take kwana ba. Bai sani ba. Kai ne kuma ubanta, inda da kunya ubanta ba ko shiga harkar ba zai ba. Amma ƙarshen ta uban shi ne dole zai uwa zai makarfiya, in an ji kunya shi ne, abincin biki shi ne, taron mutane shi ne, ɗawainiyar kaya shi ne, komai an bawa mutum. Sai ka ce ba rayuwar musulmai muke ba. Yanzu ba duk abin da ya same ka na hidima kai kadai ya samu, ba ruwan kowa da kai. Kuma ka yi yadda bai kai ba a zo a zage ka a ce ka gaza ka kasa. Za ga mutane kan jiki kan ƙarfi suke yin abu wai dan kada a gaza. Wannan ba daidai ba ne ba. A iya abin da Allah ya baka kai wa mutum. Yau in na baka ₦100, wanda ya baka 100, wanda ya baka 1,000, in ka haɗa sai 10,000 ta tashi. Amma in ban baka ba, wannan bai baka ba, wannan sai a rasa. Yanzu da in aka yi haihuwa a gidan mutum, kaga kabakin da ake yi, sai an kwana 40 wani ma ba a yi girki a gidan ba. Saboda kabaki da abin alheri, wani itace zai kafaka, wani gurasa, wani abinci, kowa daga an ci an samu haihuwa a gidan wani. Wani ma kawai zuma zai narko da ɗan yaji a kawo mai jego, kai an hutar da kai, wani kayan yaji zai haɗo maka. Yanzu kai ake maka yi ma ka faɗa, to sai me da an maka haihuwa, sai me? Wani ku har ɗauko maka ɗan zaya ka maka gida, sai a alaraya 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 200 ta gagara. Wannan ba ɗabi'ar addini ba ce wallahi. Musulunci bai san wannan ɗabi'ar da muke yi ba. Ka ɗau zama wani wasan ƙarfi da yaji. Wannan ba daidai ba ne ba. Ba haka rayuwa Allah ya koya mana, manzo Allah ya koyar da mu ba. Taimakekeniya a ciki. Wallahi duk wanda aka ce za a sa ranar auren yarsa a cikin tashin hankali yake, sai dai in yana da abu. Sai dai in yana da abu. Ko a yau mun yi wannan kisan a zaman da muke da ƙarshen wata. Wata 6 yarinya aka aure da ita ba ka kibar da za ta zauna da mijinta. Wata 6 tana da ƙannan uba, tana da yayyen uba, ƙannan uban sun matsa, an sai da gidan uban, an tarwatsa su, an koma gidan kakar ta mahaifiyar uwarta suna zaune, auren ta ya taso, ta rasa yadda za a yi, an daga, an daga, haka ake auren yau wata 6 ba ta ba. Sannan tana kuka, ta kasa ma faɗar maganar a gabana. Ta shiga gida na ce wallahi ba ta faɗa gaban mata ta ba, zan saurare ta ba. Sannan tana kuka tana faɗa, duk an tarwatsa an ƙyale ta. Yarinya karama Ina dangin uban, ina ƴan uwan suke? Har wanda zai yi wa wani, wannan ba rayuwar musulunci ba ce ba. In dan uwanka zai tambaye shi ne ake ciki yau, ko ba ka da shi, ko ba ka da shi, in kan matso kusa da shi, ya shirye shirye kuwa, dan Allah ba zai ji daɗi ba. Amma ka ƙara hannu kawai ka ƙyale mutum sai abin da ka ga dama, kai kuma in naka ya taso kana so ka zo ka yi. Wannan ba daidai ba ne, ba rayuwa ce ta addini da muka gada daga manzon Allah ba. Kuma iyaye kowa ba haka muka ga suna yi ba, wallahi ba ɗabi'a su bace wannan. Mu muka gada a kan wannan ruwa kawai a cikin za ka ya waje mu gyara wannan ɗabi'a, ya waje mu samu taimakekeniya a tsakaninmu, da abu ya samu ɗaya a tare a tallafa a kashe wuta, shi ke nan. Allah ka yaye mana, Allah ka ganar da mu mutuntakar da take tsakaninmu, da zumunci da soyayya da take tsakaninmu, Allah ya ganar da mu. Amma ɗan ɗan uwanka sai da take aure ba, ba san rayuwar da take a gidan mijinta ba. Wani ma mijin tun daga ranar ɗaurin auren ba ruwansa da mijin, bai sake ganin sa ba, bare ya san me ake ciki. Wannan ba daidai ba ne. حدثنا أبو بن أبي شيبة وأبو كريب وإسحاق بن إبراهيم، واللفظ لأبي بكر. قال إسحاق أخبرنا، وقال الآخران حدثنا وكيع عن هشام عن بن عروة عن أبيه عن المسور بن مخرمة قال: استشار عمر بن الخطاب الناس في ميراث المرأة. سيدنا عمر الله قال يا gare shi ya nemi shawara a cikin matar da aka ɗauke ta cikin ta ya zube, ita ce milasu. Matar da aka buga a ciki cikin ya zube, ita ce milasu. Faqala al-Mughira bin Shu'ba, sai Mughira bin Shu'ba ya ce: shahidtu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qada bihi bi qurratin. Na halatti zaman kotun annabi sanda ya zauna yana shari'a, yayi hukunci a irin wannan shari'ar da cewa a ba da zababben bawa, shine wannan diyar. Abdun au amatan, a ba da bawa ko baiwa. Qal, mai ruwa ya ce, faƙala Umaru, sai ta na Umar ya ce, i'tini biman yashhadu ma'aka. Mugira, kawo mun wanda zai goyi bayan ka. Qala, ya ce, fa shaida da Muhammad bin Maslama. Muhammad bin Maslama ya ce ina nan ni ma akai wannan. An samu mai shaida ta mutane guda biyu, sai aiki da wannan hadisin nasu. Wato alhamdulillah, ina ta sai mu tashi kitabul hudud, wanda zai mana bayani akan hajjoji ko hajji, yadda kuma ake tsaye da hajji. Za a fara da hajjin sata. Allah ya kare mu, Allah ya maganta mana, Allah ya maganta mana. Allah, wannan zaɓe da ya taho a cikin shekarar nan da za a yi, Allah Ubangiji ka zaɓa mana alkhairi. Allah ka zaɓa mana alkhairi dan alfarman manzon Allah. Allah ka zaɓa mana alkhairi dan alfarman manzon Allah. Allah ka mana mafita a cikin wannan rayuwar tamu. Allah ka mana taimakon ka, ka mana gudunmuwarka, Allah ka mana ɗaukin ka. Alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ke mana zaɓin alkhairi. Allahumma salli ala
وسلام على المرسلين